Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rikici ya kunno kai a NDC, Kwankwaso ya yi barazanar ficewa idan aka dage dole sai an sauya 'yan takararsa a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Rahotanni daga cikin jam'iyyar NDC sun nuna cewa jagoran tafiyar Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya nuna rashin jin daɗin sa kan sauya sunayen wasu daga cikin 'yan takara da ɓangaren sa ya gabatar a jihar Kano, lamarin da ke barazana ga haɗin kan jam'iyyar gabanin zaɓen 2027. Rahoton da Daily Post ta wallafa ya ce shugaban NDC na jihar ya sauya wasu daga cikin sunayen 'yan takara da aka gabatar tun farko daga ɓangaren Kwankwasiya, bisa zargin cewa an karya yarjejeniyar rabon makamai da tiketin takara da aka cimma tsakanin tsohon tsarin jam'iyyar da sabbin masu shigowa daga Kwankwasiya. A wata takarda da shugaban NDC na jihar Kano, Honorable Hussaini Isa Mai Riga, ya sanya wa hannu, jam'iyyar ta bayyana cewa sauye-sauyen da aka yi sun biyo bayan buƙatar mutunta yarjejeniya rabon makamai da aka amince da ita tsakanin ɓangarorin biyu. An kuma aika kwafin takardar zuwa ga jagoran jam'iyyar na ƙasa, Senator Seriake Dickson, jagoran Kwankwasiya, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, da shugaban NDC na shiyar Arewa maso Yamma. Hakan kuma an yi sauye-sauye a tiketin takarar majalisar dokokin Kano a mazaɓar Dala, Taurani, Kumbotso, Ungogo da kuma Dawakin Kudu. Shugabannin NDC sun bayyana cewa tun farko an cimma yarjejeniyar cewa za a raba dukkanin makaman jam'iyyar da tiketin takara bisa tsarin kaso 60 da 40, inda ɓangaren Kwankwasiya za ta samu kaso 60 cikin 100, yayin da tsohon tsarin NDC za ta riƙe kaso 40 cikin 100. A cewar majiyoyi daga cikin jam'iyyar, sauya sunayen ya samo asali daga tabbatar da cewa an mutunta wannan yarjejeniya bayan zargin cewa jerin sunaye da aka gabatar tun farko ya karkata ne sosai zuwa ɓangaren Kwankwasiya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.